Idan da Allah ya ce wa bashir sabirin, kai bishara ga masu haƙuri, ba fa ana nufin dan an ce ka yi haƙuri ya zama jarrabawa za ta same ka ba za ka shiga baƙin ciki ba, ba haka ake nufi ba. Idan na tsorata, abu ya wani tsoro ya zo ya firgita ni, ba za a ga hankali na ya tashi ba, sai a ce wani baka da haƙuri. A layin tashin hankali, hankali na ya tashi daban, shi kuma layin haƙuri daban. Idan an mun mutuwa, in shiga damuwa, in zub da hawaye, wannan baya daga cikin kore haƙuri. Na samu karaya a tattalin arzikina, in shiga damuwa, in ji ba daɗi, hankali na ya tashi, wannan baya daga cikin abin da yake kore haƙuri. An gane Hausan nan? Da aka wannan ababen da aka lissafa, ba ana nufin wai dan abu ya same ka na jarrabawa a ga hankalinka ya tashi, a ga ka shiga damuwa, wannan shi ke kore haƙurin ba. A'a, shi haƙuri shine ka mai da lamuran zuwa ga Allah. Shi ayar da zamu karanta gobe, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farko kai istirja'i, damuwa tana nan, amma ka mai da lamuran ga Allah. Abu na biyu shine kada ka tsaya kana ta kakaci, kana ta surutu, ya Allah zai min haka, Ubangiji ai bai kamata ni ya jarrabe ni ba, ina fa qiyamul layli, ina fa karatun Qur'ani, ai bai kamata a ce kaza ya same ni ba. A'a, ka yi haƙuri, ka mai da lamuran ga Allah, kuma ka dage da roƙon Allah ya kama ka fita. Amma wannan damuwar a cikin zuciyarka halitta ce, ba wani abin da ka sa kanka bane. Haƙuri shine daure ka ci jarrabawar, kada ta sa ka yi surutai game da Allah.